Sabon shugaban jam'iyyar APC yana da babban ƙalubale a gabansa.
Rarrabuwar kai ƙwarai da gaske a cikin jam'iyyar APC. Abdullahi Adamu da mukarrabansa dole ne su hoɓɓasa ganin cewa jam'iyyar APC ta zama jam'iyya, amma ba ƙungiya mai ɓangarori daban-daban ba.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Sannan kuma sojin Najeriya na ci gaba da dannawa dajin Sambisa domin fatattakar 'yan Boko Haram.
Da a baya ba a shiga ainihin Camp Zero ba, amma an je kusa da gurin. To amma a wannan lokacin an shiga Camp Zero, an shiga Imam Forest, an shiga Paris Somalia. Duk waɗannan gurare da sun gane da 'yan Boko Haram wanda da a baya gaskiya shigan su yana da matsala.
Za mu je jamhuriyar Nijar inda ake sakin waɗanda aka kama lokacin zaɓen bara. To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma sai mun fara da labaran duniya tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Lugudan wuta da hare-hare babu ƙaƙƙauta da Rasha ke kaiwa Ukraine na janyo mutuwar farar hula. Rahotanni sun bayyana cewa sojin Rasha sun kai hari ƙauyen Oskil wanda ke kusa da Kharkiv a jiya Lahadi, kuma mutane bakwai ne suka mutu, ciki har da yara ƙanana biyu. Mazauna biranen Mariupol da Chernihiv sun fi kowa tashin hankalin zama babu ruwan sha, babu lantarki da kuma abinci. A wani taron manema labarai a birnin Doha, ministan harkokin wajen Faransa Jean-Yves Le Drian ya ce ana buƙatar ɗaukar matakin gaggawa ga Mariupol.
Vous voyez bien que Mariupol, c'est Alep bis. Avec une, je l'espère,
Le Drian kenan yake cewa a bayyane take karara Mariupol na koma tamkar Aleppon Siriya. Ba za mu taɓa yafe wa juna ba matuƙar ba mu ɗauki matakin gaggawa ba. Rasha ta yi wa wato Mariupol ƙawanya sama da wata guda, farar hula na cikin ukuba. Shugaba Biden na Amurka kuwa ya sake bayyanawa karara baya kiran a sauya shugabanci a Rasha, kamar da ya da baka a lokacin gabatar da jawabi a ziyarar da ya kai Poland. A lokacin Biden ya ce shugaba Vladimir Putin ba zai ci gaba da shugabanci a haka ba. To amma da wani ɗan jarida ya tambaye shi ko yana nufin a cire Putin da mukamin daga mukaminsa, sai ya ce a'a. Sai dai sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jaddada cewa Mr. Biden din na nufin ba za a zuba ido Putin ya ci gaba da yaƙi a Ukraine ba. A ɓangare guda kuma, shugabannin ƙasashen yamma sun nesanta kansu da jawabin na Mr. Biden, inda shugaba Macron na Faransa ya gargaɗin cewa a dinga tauna magana kafin furtata, musamman ma dai domin kar a ƙara dagula lamurra a Ukraine ɗin. A jawabin da yake yi wa 'yan Ukraine ɗin ta kafar bidiyo a kowane dare, shugaba Zelensky ya ce za su tabbatar da tsaron yankinsu da kuma muradunsu a tattaunawar sulhu da za su yi da Rashar. Cikin makon nan ne dai ake sa ran za a sake zaman tattauna a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya. A wata sanarwa da fada Ankara ta fitar, ta ce shugaba Recep Tayyip Erdogan ya shaida Mr. Putin yana da matuƙar muhimmanci a dakatar da buɗe wuta da kuma samar da kafa mai inganci ta kai agaji ga farar hula. Shi ma ministan harkokin wajen Turkiya Mevlut Cavusoglu ya ce yana fatan tattaunawar za ta kai ga zaman lafiya da tsagaita wuta ta dindindin. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dokar kullen yaƙi da cutar corona ta fara aiki a babban birni mafi hada-hadar kasuwanci a duniya, wato Shanghai, wanda ke China. An dai sanar da rabin mazauna birnin da ke yammaci da su zauna a gida na tsawon kwanaki 5, yayin da kuma za a ci gaba da yi wa jama'a gwaji.
China's financial capital, home to almost 25 million people, Shanghai is
Wakilin BBC ya ce a yanzu an raba babban birnin kasuwancin na China wato Shanghai gida biyu mai mutane miliyan 25. Duk wanda ke zaune a yammacin birnin na ƙarƙashin dokar kulle, an kuma fara gwaji ga gama gari. Kantinan sai da kayan masarufi kaɗai aka amince a buɗe, yayin da ma'aikatan lafiya na iya fita aiki, amma kuma an dakatar da sufuri a birnin. 'Yan tawayen Houthi a Yemen sun ce an amince da yin musayar fursunoni da ƙawancen Saudiya ke jagoranta a yaƙi da ƙasar, tare kuma da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya. Za dai a yi musayar fursunonin 'yan tawayen Houthi 1,400, wanda su kuma za su ba da fursunoni sama da 800 na 'yan tawayen da ke tsare da su sama da shekara guda.
One of the images that will define the conflict occurred just 2 days ago when the Houthis struck a facility belonging
Wakilin BBC ya ce wani abu da za a iya gani shine yadda Houthi suka harba makamai masu linzami a depo ɗin mai na Saudiya da ke birnin Jidda kwanaki 2 da suka gabata. Kuma sun ƙara sanya dole Saudiya da ƙawayenta ɗaukar matakin musayar fursunonin. Shugaban Houthi dai Abdulmalik wato Badruddin Al-Houthi ya ce wannan mataki gagarumin nasara ce ga ƙungiyarsu. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Bari mu faro rahotannin namu daga yaƙin Ukraine da Rasha, inda shugaba Vladimir Zelensky ya ce Ukraine a shirye take ta tattauna batun ɗaukar matsayi da ƙasar da babu ruwanta a harkokin ƙasashen waje a wani ɓangare na yarjejeniyar zaman lafiya. Kalaman nasa dai na zuwa ne a wata hira da yi da 'yan jaridu masu zaman kansu a ƙasar Rasha, lamarin da ya janyo gargaɗin hukumar kula da harkokin yada labarai ta ƙasar a birnin Moscow. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Hukumar kula da harkokin yada labarai ta Rasha ta gargaɗi kafafen yada labaran ƙasar da kada su kuskura su buga hirar da aka yi da shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky. Hukumar ta ce gwamnatin ƙasar ta ayyana wasu daga cikin kafafen yada labaran a matsayin wakilan ƙasashen waje da ke Rasha. Kafar watsa labaran ƙasar mai sassaucin ra'ayi wato Meduza ta hira da Mr. Zelensky tare da kafar talabijin ta Dozhd da jaridar Kommersant. Sai dai an dakatar da ayyukan kafafen yada labaran a ƙasar ta Rasha. Amma a cikin hirar bidiyon mai tsawon mintuna 90, shugaba Zelensky ya bayyana wasu batutuwa da aka gabatar a kan teburin shawara. Ya ce ƙasarsa a shirye take ta tattauna kan batun ɗaukar matsayin 'yar ba ruwanta a wani ɓangare na yarjejeniyar zaman lafiya. Ko da yake ya ce abu ne da ke buƙatar zaɓen raba gardama.
Я понимаю, что освободить полностью территорию.
Ya ce na san cewa abu ne mai wuya a yi amfani da ƙarfi wajen tilastawa Rasha ficewa daga Ukraine baki ɗaya. Shi yasa na gabatar da wannan shirin sassauci akan musabbabin abin da ya janyo rikicin, kuma daga nan za mu tattauna akan yankin Donbass, wanda batu ne mai sarƙaƙiya. Sai dai wani abu da ake ganin ya ba mahukuntan Rasha haushi shine zargin da shugaba Zelensky ya yi akan cewa Rasha tana ƙoƙarin kawar da garuruwa masu amfani da harshen Rasha da ke ƙasarsa daga doron ƙasa.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To masu sauraro, idan ku je shafin mu na intanet bbchausa.com, babban labarin mu na cewa janar-janar na Rasha da aka kashe a Ukraine zuwa yanzu, da fatan za ku je ku karanta. To daga batun yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine sai kuma na yaƙi da 'yan Boko Haram a Najeriya. Rahotannin baya-bayan nan daga arewa maso gabashin ƙasar na nuna yadda sojin ƙasar ke ƙara dannawa dajin Sambisa tare kuma da gano manyan makaman Boko Haram. A ƙarshen makon nan ma dai sai da sojojin suka ce sun gano tarkacen wani jirgin yaƙin ƙasar da ya bata tun a bara a dajin na Sambisa. Wasu masana dai na ganin wannan wani yunkuri ne da ke nuna cewa dakarun Najeriya na kutsa maɓoyar Boko Haram ɗin a baya, wanda a baya ba sa iya kaiwa. Zaharaddin Lawal ya yi nazari kan wannan batu, ga kuma rahotonsa.
A baya-bayan nan samaman da sojojin Najeriya suke kaiwa mafakar 'yan Boko Haram da ISWAP, ciki har da dajin Sambisa, ana ganin yadda suke sanar da ƙwato miyagun makamai. A ranar Juma'a da ta gabata, hedikwatar rundunar sojin ƙasa ta wallafa hotunan manyan bindigogi da motocin igwa biyu da bindigogin karkaɓo jirgin sama da motoci masu silke da harsasai na roka da kuma motocin akuri-kura masu ɗauke da bindiga. Makaman dai ana ganin lalatattu ne, sun yi kura, an daɗe bai amfani da su ba, amma ana fargabar kasancewarsu a hannun 'yan Boko Haram to ba ƙaramar barazana ba ce. Wata majiya da ke bibiyar yaƙin da sojojin Najeriya ke yi da 'yan Boko Haram ta shaida wa BBC cewa sabon yunkurin ya kai ga sojojin Najeriya har suna shiga wurin da a baya ba a taɓa ganin sun je wurin ba cikin dajin Sambisa.
To gaskiyar magana, a da a baya ba a shiga ainihin Camp Zero ba, amma an je kusa da gurin. To amma a wannan lokacin an shiga Camp Zero, an shiga Imam Forest, an shiga Jimiya, kafin Jimiya biyu akwai Jimiya mai kasuwa, akwai kuma Jimiya haka. An shiga Paris Somalia, duk waɗannan gurare da sun gane da 'yan Boko Haram wanda da a baya gaskiya shigan su yana da matsala. Kuma kamar yadda kake gani ana nuna yawancin makamai, ba a nuna ainihin yan Boko Haram. Gaskiya an kashe da dama daga cikin su. Gaskiya magana kan an yi nasara kan su, har ya kai matsayin da yanzu Boko Haram ba sa iya tsayawa su fuskanci soja gaba da gaba su faɗa. Duk inda sojoji suka ƙasar musu guduwa suke yi.
Ko yaya masana ke kallon waɗannan nasarori da sojojin ke samu? Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin Beacon Consultancy da ke nazarin tsaro a Najeriya da yankin Sahel.
Na farko, makaman sabbi waɗanda ta ita rundunar sojan Najeriya ta samu. Akwai wannan jirgi Super Tucano wadda aka samu da ƙasar Amurka, wadda kuma ta kaddamar da shi, ta fara amfani da shi. Akwai makamai na dangane da amfani na sojoji na ƙasa kenan. Misali irin wayannan motoci na sirke wadda ake cewa MRAP, wadda baya ta samu su kuma tana amfani da su daga ƙasar China da wayansu ƙasashe. To wayannan su ma sun yi tasiri a yaƙin da take yi. Abu na biyu wanda ya yi tasiri a wannan yanayi.
Shine tsari na tattara bayanai wadda abubuwa da turanci wanda ake ce ma intelligence, reconnaissance da surveillance, wato ISR. Abubuwan nan sun suna da nasaba ne da jirage da kuma hanyoyi na kimiyya waɗanda ake tattara bayanai da kuma wani lokaci ma da amfani da ɗan adam, wato sojojin kenan da kansu. To wanda muka namu fahimta ya tasiri shine na jirage, mai yiwuwa har da jirage marasa matuƙa da kuma shi kanshi wannan Super Tucano ɗin. To yadda irin bayanai wanda suke tattarowa da kuma yadda ake sarrafa bayanan, akwai ga dukkan alama ya ƙara haɗin kai da ke tsakanin rundunar soja ta sama da kuma ta ƙasa. Abu na uku shine yanayi. Dama in aka shiga wannan yanayi na bayan damuna, akan ga irin waɗannan nasarorin. Ita rundunar soja Najeriya ta ƙara yunkuri, kuma muna ganin tasirin yunkurin da take ƙarawa.
Bugu da ƙari, a ƙarshen mako hedikwatar rundunar sojin ƙasa ta wallafa tarkacen jirgin sojin saman ƙasar da ake tunanin 'yan Boko Haram ne suka kakkaɓo shi a bara da mutum biyu a cikinsa. Masana dai na ganin muddin sojoji suka ci gaba da salon yaƙin da suke yi a yanzu, to za su kai ga murƙushe 'yan tada ƙayar bayan da suka daɗe suna addabar yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda wata tanka makare da man fetur ta fashe a Lagos, babban birnin kasuwancin ƙasar. Lamarin da ya faru ne a jiya Lahadi, kuma rahotanni sun ce mutum akalla shida ne suka mutu. Ga ƙarin bayani daga Muktari Adamu Bawa.
Wata sanarwa daga hukumar kiyaye aukuwar hadura a Najeriya ta ce tankar man ta yi karo ne da wata babbar mota da yammacin jiya Lahadi, abin da ya janyo tashin gagarumar gobara wadda ta ƙone ababen hawan biyu kurmus. Wani matuƙin babur da gobarar ta ritsa da shi na cikin waɗanda suka mutu. Hatsarin ya faru ne a wani babban titi da ke haɗa Lekki da yankin Epe a birnin na Iko. Hukumomi sun ɗora alhakin karan akan abin da suka bayyana da ganganci. Najeriya ta saba ganin munanan haɗuran mota da fashewar tankokin mai a shekarun baya-bayan nan. Akasari ana ɗora alhakin haɗuran mota a Najeriya kan lalatattun tituna da rashin bin dokokin hanya da kuma ƙarancin kula da ababen hawa.
A gaida Muktari Adamu Bawa. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Har yanzu muna Najeriya, amma kuma kan batun siyasa. Shugaba Muhammadu Buhari a hukumance ya taya murna ga Sanata Abdullahi Adamu da sabbin 'yan kwamitin zartarwa na APC wanda aka zaɓa a babban taron jam'iyyar na ƙasa. Ya ce haɗin kan da 'ya'yan jam'iyyar suka nuna a ƙarshen mako ya ɗora APC akan wani ƙaƙƙarfan ginshiƙin samun nasara a zaɓen da ke tafi. An dai zaɓi Abdullahi Adamu ne a matsayin sabon shugaban APC da sauran jagororin jam'iyyar bayan sun bayyana a matsayin 'yan takara na maslaha. To ko yaya masharhanta suke ganin wannan babban taro na APC? Tambayar kenan da na fara yi wa Abubakar Kari, masanin kimiyyar siyasa a Najeriya.
To kasancewar an gudanar da wannan taro an kuma kammala shi lami lafiya, kuma jam'iyyar APC ta samu shugabanni a mataki na ƙasa, wata babban nasara ce ga jam'iyyar. Musamman idan aka yi la'akari da cewa jam'iyyar ta samu kanta cikin wani mummunan hali na hayaniya da rikice-rikice da dambarwa a tsakanin manyan shugabanninta, da kuma ma kokonto da ake yi akan cewa ko za ta iya gudanar da wannan taro, da kuma kokonto da ake yi a game da makomarta. Saboda haka ganin cewa an yi wannan taro an wanye lafiya babban nasara ce ƙwarai ga jam'iyyar.
Menene ra'ayinka kan sabbin shugabannin jam'iyyar da aka zaɓa?
To su waɗannan sabbin shugabanni gaimin gambiza ne, akwai tsoffi kuma gogaggun 'yan siyasa, akwai kuma 'yan bana bakwai ko kuma waɗanda su a wannan jamhuriya suka fara fitowa aka gansu. To babban abin la'akari kuma mai tasiri a gani na shine hanyar da aka yi aka zaɓe su. Wato hanya ce wadda aka saba gani, hanya ce waɗanda in dai kana son shugabanci to sai ka yi kamun kafa ta wurin wani ubangida. Saboda haka gaba ɗaya su waɗannan 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC za a iya cewa shafaffu da mai ne, waɗanda iyayen gidajensu ne suka ɗauko su suka ɗora su akan wannan mukami. Waɗannan iyayen gidan sun haɗa da shugaban ƙasa da kuma gwamnoni. Wato ba zaɓe aka yi ba, an ce an yi maslaha ne, to amma kuma maslahar irin ta tilastawa, waɗanda suka yi aniyar takara da dama.
Daga cikinsu aka tilasta musu dole suka haƙura, suka ba da wuri ga su waɗannan shafaffun da mai. To, irin wannan abu ya fara zama al'ada a siyasar wannan jamhuriya. To amma kuma ba al'ada ba ce mai kyau, saboda ita siyasa abin da ta gada shine a yi takara, a fito a fafata, a yi zaɓe, amma ba ɗauki ɗora kamar yadda muka gani ba.
Waɗanne manyan ƙalubale ne kake ganin suke gaban shi sabon shugaban APC ɗin, wato Sanata Abdullahi Adamu?
To, ni a gani na akwai manyan ƙalubala kamar guda uku. Na farko dai akwai rarrabuwar kai ƙwarai da gaske a cikin jam'iyyar APC. Hasali ma dai an tuna, ita wannan jam'iyya haɗaka ce mai ɓangarori da ƙungiyoyi. To har yanzu waɗannan ƙungiyoyi, kusan shekara 8 ko 9 da kafa jam'iyyar, sun kasa dunkule wuri guda su zama jam'iyya. Har yanzu kowa kukan gidansu yake. To wannan babban ƙalubale ne. Abdullahi Adamu da mukarrabansa dole ne su yi hoɓɓasa ganin cewa jam'iyyar APC ta zama jam'iyya, amma ba ƙungiya mai ɓangarori daban-daban ba. Babban ƙalubale da zai fara fuskanta a cikin watanni 2 ko 3 masu zuwa shine zaɓen fidda gwani da za a yi a matakai daban-daban domin tunkarar babban zaɓe na 2023. Wannan babban ƙalubale ne ƙwarai da gaske, musamman ganin cewa akwai hamshakan 'yan siyasa masu bururuka, wanda kuma kowannensu ya wasa wukansa, kuma za su dage akan cewa sai sun yi nasara.
Dr. Abubakar Kari kenan, masanin kimiyyar siyasa.